Cuta wadda za ka iya kiranta adda'ul udal, wato cuta wadda ta zama chronic, ta zama ba ta da magani a tsakiyar musulmi, ita ce me? Rabuwar kai. To me maganinta? Alkitabu was sunna. Amma in dai ana wata ɗariƙa ne a yi introducing wata ko, to an ƙara faɗaɗa da'iratul khilaf wa tafarruq wa tahazzub. Idan ana da wata ƙungiya ne aka sake kafa wata dan ana ganin wai za ta yi maganin rabuwar kai ko, an ƙara faɗaɗa da'ira ne ta saɓani. To don haka sai ya ga abin da ya dace, tun da ya tuba ya bar Tijjaniya, ya tuba ya bar duk wannan bid'a da damfara da zalunci da sunan ɗariƙanci da raba kan musulmi da tsegumi da kawo fitina a tsakanin musulmi, sai ga to wajibi ne a samar da wani tafsiri wanda wannan tafsirin zai kira zuwa ga wajabcin riko da sunna da kuma watsi da raba kan musulmi da sunan ƙungiya, ɗariƙa, mazhaba, domin ana fakewa da wannan sai a raba kan musulmi. Eh, ai abin da yasa ba za mu yi mu'amala da shi ba, ai ba dan ƙungiyar mu ba ne. A sai ka tambaye shi, amma musulmi ne? Eh. To me yasa ba za ka yi mu'amala da musulmi ba? Eh, to ai ba ƙungiyar mu ɗaya ba. Kaga yanzu yana amfani da ƙungiya. To ai abin da yasa ba zan ziyarce shi ba, ai ɗariƙan mu ba ɗaya ba ce, kuma ɗariƙan mu ta hana mu ziyarci wasu. Yanzu kaga ana amfani da ɗariƙa ana hana abin da Allah ya sadar. Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Me yasa ba za ka bi shi sallah ba? Ba musulmi ne? Sai ce musulmi ne, amma ba mazhaban mu ɗaya ba. Ba ka ganin a cikin sallar yana kaza? A sallar shi ta ɓaci ne? Sai ce a sallar shi bata ɓaci ba. Ya kafirta ne? A bai kafirta ba. To menene? A ba mazhaban mu ɗaya ba. Dan haka a lokacin Taqiyuddin Hilali ya ga wannan shegantaka, zai faɗi da alƙalamin shi. Za a zo Ka'aba, sai ka hangi wasu mutane ga su can a gefe guda. Me kuke yi? Sai su ce sun zo sallah azahar ne. To ba ga sallah ne ba? Sai su ce a waɗannan ai Hanabila ne, mu kuwa Ahnaf ne. Ku bi su mana. Sai su ce ina, ai bai halatta ma mu yi sallah a jikin wannan mimbarin nasu ba. Dan a Ka'aba a lokacin nan tana tsaye da mimbarai guda huɗu. In limamin Hanabila ya zo, ga inda zai tsaya ya limanci. Idan na Shafi'iya ya zo, ga inda zai tsaya. In na Malikiya ya zo, ga inda zai tsaya. In na Ahnaf ya zo, kowanne ga inda zai tsaya. Taqiyuddin Hilali a zamanin shi ya samu wannan sharrin, da malanta shi da fatawar shi suka gamsar da Sarki Abdulaziz uban su Fahatin, da shi ma malami ne. Aka bu aka wargaza waɗannan mimbarai, aka kafa mimbari ƙwaya ɗaya. Ya zama yau duk duniya sallah azahar ƙwaya ɗaya ake a Ka'aba. Ba wata official sallah azahar sai ƙwaya ɗaya. Sallar Arafa ƙwaya ɗaya ake, sallar Juma'a ƙwaya ɗaya. Wahabiyawa ko ba su kawo wa duniya komai ba sai wannan alherin, to Wahabiyawa sun yi. Walillahi darruhum wa alallahi shukrul wahabiyya. Allah ya gode wa Wahabiyawa, Allah ya shi musu albarka, Allah ya ƙaru Wahabiyawa, Allah ya ƙara musu yawa a duniya. Ashe Wahabiyanci is all about haɗin kan musulmi. Tun da tsawon shekaru daular Turkawa, Ottoman Empire, da dauloli na 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a da sauransu, suna ji suna gani, su suka ba da ƙarfin waɗannan fatawoyi akan kowace mazhaba ta sallata daban a Ka'aba. Sai da Wahabiyawa suka zo suka rugurguza wannan, suka haɗa kan musulmi ala imamin wahidin. Wannan abun ko manzan Allah zai murna da shi? Na'am, zai murna da shi. Saboda ranar da manzan Allah zai mutu, in ji Anas da riwayar Bukhari, manzan Allah ya ɗaga labulan ɗakin shi ya leƙo cikin masallaci. Sahabbai suna zaton manzan Allah yana can yanzu yana kwance ba lafiya, yaya yake ciki? Sai suka gan shi gashi nan tangaran, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Anas ya ce fuskar manzan Allah tana haske ka ce fallan takarda ce ta Ƙur'ani, in ji Anas. Ya ce muna murna, manzan Allah ya fara'a, ya murna, ya annashuwa, sai koma ya kwanta. Shine zai kwanta ya rasu. Ya ji Abubakar ne Siddiq shi kaɗai yake limanci, kuma duk musulmi sun yadda sun bi. To wannan shine daidaninmu, shine abin da muke nanatawa, shine slogan ɗinmu, shine kirarinmu mu 'yan salafiya. A zo a haɗa kai a bisa Alƙur'ani da sunna Amma a bisa fahimtar salafus salih. Wannan shine abin da muke kira. To, babban manufar rubuta wannan tafsirin shine a samar da haɗin kan musulmi a ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna, a bar raba kan musulmi da sunan mazhaba, a daina raba kan musulmi da sunan ƙungiya, a daina fakewa da ɗariƙa ana raba kan musulmi. Don haka malamin ya rubuta ainihin tafsirin. Ya faɗi wannan magana a cikin Sabilun Rashad, a cikin mujalladi na biyu ko juz'i na uku, afwan, shafi na 144.